Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 16. Ko da na gama ina ganin yadda take haske tana mutuwa, alamun ba a haƙura da kiran ba. Da haka na tashi na ɗauki waya tare da fita waje, na amsa saboda kada in dami 'yan ɗakin. Na ɗauka ne shiru kawai ina sauraron abin da zai ce. Ya ce, "Baby, please ki saurare ni, na rantse ba da gangan nai hakan ba, ba kuma da son raina ba ne, please." Da yadda magiyar shi ta shige ni, amma sai na dake na ce, "Ina jin ka ai," cikin basarwa. Ya ce, "Ina son ki Na'ila, fiye da tunaninki wallahi." Magana ta zo min a bazata, da haka na rasa abin da zan ce mishi. Jin na yi shiru yasa ya ci gaba da magana shi. Tsorata na yi, ina so in zo in ganki, ina so in bayyana miki ko ni wane ne. Sanin cewa muna soyayya da ke kuma har mun aminta da juna. Amma kuma ke baki san ko ni ɗin ainihin wane ne ba. Abin yana damuna sosai fiye da tunaninki. Saboda haka na fara tunanin sanar da ke ko ni wane ne. Sai dai tsoron faɗa miki nake yi. Baby, ba zan iya jure ki rejecting ɗina ba. Ba zan iya ɗaukar hakan ba. Wa'annan tunaninnukan su ne dalilin da yasa na kashe wayata. Saboda ina so in lalubo mana mafita daga ni har ke, wadda za ta zaunar da mu ƙarƙashin inuwar aure, ta kuma zaunar mana da soyayyar mu ni da ke. Na ajiye wani dogon numfashi, tuni na ji zuciyata ta yi sanyi. Ta kuma yi haske kamar ya sa soso da sabulu ya wanke ta tas. Na ce, "Haba dai, akan wannan ne dama ka tashi hankalinka ni ma ka tada min nawa?" Ya ce, "Ba za ki gane ba ne, baby." Na ce, "Kai ne dai ka kasa ganewa, kana da wata nakasa ne? Ko kuma kana tunanin baka da kyau ne? Dan ni ma ai ba kyan gare ni ba. Rashin aikin yi ne?" Da ke amsa min da a'a, ya ƙara da cewa, "Matsalar ta wuce inda kike tunani. Ni dai fata na a duk yanayin da na bayyana a gare ki ki karɓe ni dan Allah." Na ce, "Ni ai na riga da na gama karɓar ka. Wace iri ya karɓa kuma kake so in yi maka ne?" Ya ce, "100% nake so ki karɓe ni." Na ce, "Tuni ka samu wannan karɓuwar, believe me." Ya ce, "Za mu gani dai, amma yanzu na ga lokacin fita zai ƙure miki, kada ki makara. Zan kira ki anjima. I love you." Na yi murmushi a ɗan kunyance, na ce mishi, "You too." Na kashe waya da sauri ina ɗan murmushi. Sai lokacin na kula da yadda gari ya haske, alamun gari ya waye sosai. Allah ya sa ina azumi, da haka ban tsaya wani ƙoƙarin haɗa abin kari ba, kawai sai ne abin da ya kamata na fita da sauri. Wannan karan muna ɓangaren yara ne. Tunda muka je wani likita Dr. Habib na Abba ya sa min ido kamar ya ga wata ɗanyen nama. Bibiya ta yake yi tun ƙarfin shi tun cikin azumi. Yanzu ma muna tsaye ni da Janan muna rubutu a rijista. Janan ɗin ta taɓo ni, na ɗan ɗaga kai drastically na kalle ta. Ta ce, "Likitan can fatin da ya shigo idanuwansa suke kanki." Na ɗaga idanuna a hankali na dubi inda take nuna min ɗin. Ai kuwa muka haɗa ido da shi. Na janye nawa da sauri ina mayarwa kan littafin gabana, ina jan ɗan siririn tsaki. Na tsani yawan kallo wallahi. Haka kawai ka saka ni a gaba kana kallo kamar ka samu wata talabijin? Na sake jan wani tsakin. Ta yi ‘yar dariya. Hala har yanzu ba ku shirya da Muhammad ɗin naki ba ne. Na ji ki yau ga baki ɗaya a wuya kike. Kamar wadda take jira a taɓo ta, sai ki hau faɗa. Na jefa mata harara ina shirin maida mata amsa daidai da ita. Sai ga Dr. Na Abba yana tunkarar mu. Da haka muka kama baki mu muka ɓame, kar ya ji muna magana a kan shi. Har ya zo ya tsaya inda muke muka gaisa da shi. Ya ja tunga ya tsaya yana watsa wa Janan tambayoyi game da aiki da kuma ward ɗin. Duk abubuwan da yake yi idanuwansa suna kaina, amma ji ne ga baki ɗaya na takura, na tsani kallo. Gashi shi kuma ya zo ya yi mana wani ƙememe ba shi da alamun motsawa ma. Da haka na ajiye littafin da biran da nake rubutu da shi, na kalli Janan na ce mata, "Bari in ɗan fita," na juya zan bar wajen. Magana da ce ta dakatar da ni. "Haba sista, daga zuwa na kuma sai ki tashi kamar ana koraki? Idan dai saboda ni ne, ya haƙuri, dawo ki zauna sai in tafi." Na juya ina kallon cikin ɗan murmushi da bai wuce fatar baki ba. Na ce, "Ba dan kai ba ne likita. Kawai na je ina son fita ne dan ɗan shaƙi iska." Ya ce, "To idan haka ne mu je in raka ki shan iskan mana. Ni ma wajen na nufa yanzu ai." Na ce mishi, "Ba komai likita." Na zagaya kusa da shi muka jera muka fara tafiya. Muna ba wa Janan baya ya juyo ya kalle ni. "To ya sunan malamar?" Na ce, "Na'ila." Ya maimaita sunan, Na'ila. So unique. I like it. Na ce mishi na gode. Muka ci gaba da tafiya yana min ƙananan hirarraki har muka fita wajen. Muka cinye ƙarshen ginin. Ko dai ya fita ko kuma ya hau sama ko kuma ya koma inda muka fito. Ya tsaya ya ja tunga tare da juyawa ya kalle ni. Hannuwansa cikin aljihun faraƙal ɗin rigar lab coat ɗinsa. Tana ta faman sheƙi a cikin ranar da muka tsaya a ciki. Ya juyo muna fuskantar juna da shi. Ya ce, "Ni fa son malaman nake, ya za a yi ne?" Ban yi mamaki ba. Dan dama na san ko ba daɗe ko ba jima sai ya faɗi hakan. Na ce, "Ni kuma." Ya langabar da kai gefe. "Yanzu da alamomin da na ta jefo miki kina so ki ce min baki kula ba?" Na girgiza kai ina kallon shi, ko kaɗan. Ta yaya kake so in kula da hakan? I mean, ba tambari ne a goshinka ba da idan na ganka zan ga hakan kai tsaye. Ya kyalkyale da dariya. "I like you, kina da ban dariya gaskiya. Ga murmushinki mai kyau." Na ɗan saki murmushin kawai. Ya ce, "Na san ke ba ƙaramar yarinya ba ce. Kin fahimce ni tunda ba tun yau kike cikin ward ɗin nan ba. Amma tunda haka kika ce, zan bi ta hanyoyin da ya kamata tuntuni.
Ko zan iya samun lambar malamar? Na ɗan girgiza kai ina murmushi. Mutumin nan is very charming. Da dai a ce wani Muhammad bai sace min zuciya ba. Na ce, ni fa ka yi haƙuri likita, an riga an min miji a gida. Ya kalle ni tun daga sama har ƙasa yana wani murmushi. Ke ɗin? Na gyaɗa mishi kai. Ya ce, well then, na makara kenan. Amma shi mutum ai baya cire rai daga rahamar Allah. Da haka ba zan saddakar ba tun yanzu. Ya ciro ɗan katin shi daga cikin aljihun shi ya miƙo min, na sa hannu na karɓa. Ya ci gaba da magana. Ina fatan za mu ci gaba da gaisawa hakan nan, don magana gaskiya kina burge ni sosai. Ina fatan za ki taimaka min da lambar wayarki. Wannan ba musu na karɓi wayar shi na zuba mishi lambobi na, ya karɓa yayi saving. Ya ɗago ya kalle ni da ɗan siririn murmushi akan siraran fatan leɓen shi. Sai kin ji daga gare ni dear, thank you. Ya kanne ido ɗaya tare da juyawa abin shi ya tafi. Na bi shi da kallo. Ya ƙaramar dariya ta subuce min ina girgiza kai kawai. Ban yi cikakken minti 5 ba na juya na koma. Janan ta kalle ni tana murmushi tunda na shiga har je na zauna a kusa da ita. Na ja kujera na zauna ina kallon ta a daddage. Ta ce, me kike wani haɗe min fuska? Tambaya ce dai sai na miki ita, you and the dog. Na kwantar da kaina akan benci, ni fa babu abin da yake tsakaninmu. Ke da kika san komai, ina zan kai Muhammadu na kuma? Ta yi murmushi, ke da Muhammadin nan naki, Allah dai ya zaba mana nagari. Za ki shiga makaranta gobe ko kuma za ki raka ni ne? Na ce zan raka ki dai kawai. Ka ɗan samu hutu daga wannan wahalar. Ta kwashe da dariya, daga dawowa har kin gaji? Na mai da kaina na kwantar kawai. Washe gari wajen ƙarfe 10 muka shiga cikin makaranta bayan mun ɗauko excuse. Da yake akwai sauran abokanmu da ke cikin hostel ɗin makarantar, Janan ta wuce department wajen supervisor ɗinta. Ni kuma na shiga cikin makaranta da niyyar idan ta gama da shi, za ta kira ni sai mu haɗu ni da ita a gate mu koma asibitin. Ni sai gobe zan gana supervisor ɗin. Ɗakin wata ƙawata Fatima da muka yi mutunci da ita na je, sai aka ce min ai tana sick bay ba ta da lafiya. Da haka na karkata na tafi wajenta. Na ɗan jima a wajenta muna hira da yake jikin nata da sauƙi, har ma ana za a sallame ta anjima. Janan ta kira ni ta ce min ta gama, yanzu za ta fito daga department. Da haka ne wa Fatima sallama da fatan ƙarin sauƙi na fita. A daidai bakin gate na ga yayi Jamil sun shigo shi da Anti Sara. Abin ya bani mamaki da na ga ciki a jikinta, dama ciki gare ta. Suka wuce ni a mota, ni kuma na wuce na fita. Sai da na ganta ne sannan na tuno cikin Sailuba ita ma, na san cikinta ya tsufa yanzu, haihuwa yau ko gobe. A kan hanya na kira ta nake tambayar ta, ta ce ai tana ma cikin asibiti, suna expecting baby nan da sati ɗaya. Dan muka yi sallama da ita muka kashe wayar. A bakin gate muka haɗu da Janan, muka jera muka fito daga cikin makarantar. Cikin asibiti za mu koma ga baki ɗayan mu. Na ce mata baki faɗa min Anti Sara tana da ciki ba. Ta ce a ina kika gansu ne? Ashe baki kula da cikinta ba? Ko da yake last zuwan da kika yi baki ganta ba sosai, amma na ji suna cewa ya jima ai. Na ce a sick bay na gansu, na gama kamar irin daɗaɗɗen nan. Ta ce kin san dogayen mutane dama. Yanzu haka idan ba ido kika sa mata ba, ba lalle ki gane tana ɗauke da ciki ba. Na gyaɗa kai na ce haka ne, Allah ya raba lafiya. Ta ce amin. Muka samu bus muka hau. Tunda muka hau babu wanda ya magana a cikin mu, da alama kowa da tunanin da yake damun shi. Ni yawanci akan yadda zan karke rayuwata a gida ne idan na koma, kafin in ga yadda Allah zai yi da ni, ko me zai faru. Ita kuma Jinan ban sani ba. Har muka sauka daga bus ɗin da muka shiga cikin asibitin. Sai da muka fara tunkara ginin asibitin sannan ta kalle ni. Murya cike da damuwa ta ce, koyaushe matan yayi Bilal za su haihu ne? Na ce mata ai haihuwa ta Allah ce, idan Allah ya nufa sai kiga an same ta ba zato ba tsammani. Ta ce haka ne, amma ina tausaya masa wallahi. Shekaru suna ja suna ƙara wucewa, ya kamata a ce kamar yanzu dai ya fara ajiye nashi iyalin. Kowa a cikin dangi ma abin da yake faɗa kenan. Na yi shiru ina jin ta. Ni kaina wasu lokutan ina wannan tunanin. Sai dai mafiya yawan lokaci ban san akan wani tunani zan tsaya ba. Tsakanin yayi da matan shi ban san waye baya haihuwa ba. Za ta kuma iya yiwuwa wata kaddara ce daga Allah. Da haka na dafa kafaɗa ta nace kada ki damu. In Allah yadda Allah zai kawo masa masu albarka. Ta ce Allah yadda. Muka ci gaba da tafiya ba tare da mun sake yin magana ba har muka shige cikin ward ɗin. Ko bayan da muka tashi ɗaki na muka wuce da ita. Na mana ɗan wake da yake Janan tana matuƙar son shi. Ina cikin yin ɗan waken ita kuma tana gefe tana yanka mana kukumba da tumatir da dafaffen kwai. Esther kuma tana gefen mu tana taya mu da hira. Har na gama muka zauna muka fara ci bayan mun zambaɗa yaji kamar kamun mayu. Bayan mun gama ci muka sauka ƙasa ni da ita, muka wanke kayan muka ɗauro alwala daga can, muka taho ɗaki muka yi sallah. Tana sallame sallah wayar ta ɗauki ruri kamar dama jiranta take yi. Ta ɗaga wayar ta yi murmushi tare da nuno min. Sunan yayi Bilal ne yake ta tsalle akan screen ɗin wayar. Na taya ta murmushi cike da mugunta. Ta ɗaga wayar a ladabce, tana kuma ƙasa-ƙasa da kai da kuma murya. Haƙuri kawai na ji tana bayarwa, daga ƙarshe dai ta kashe wayar tare da miƙewa tsaye. Ko babu tambaya na san tafiya za ta yi, da haka ni ma na ɗauki hijabi na na saka na bita a baya. Kamar kullum sai da na raka ta ta hau bus, sannan na juya na dawo hostel. Ina dawowa sallah na yi.
Da na gama na koma kan katifa na zauna tare da ɗauko littafi na, ina ƙara reviewing takardun da zan kai wa supervisor ɗina gobe. Da na gama kuma na ɗauko textbook ɗina ina ƙara karatun exam ɗin da zamu yi nan da sati mai zuwa. Har da yanzu ƙarfe 10 ta yi, Muhammad ya kira ni. Na haɗa kan littattafai na na ajiye na amsa wayar shi. Washe gari sai da rana Mr. Ifeanyi ya min waya akan in je in same shi. Da haka na tafi makaranta. Bayan ya dudduba takarduna da sauran gyare-gyaren da zai min, ya ce in yi printing ɗin wata chapter. Na sauka ƙasa da sauri na yi. Ina tsaye da yake shafukan babu yawa kuma babu mutane. Mutumin ya gama min na biya shi na koma na kai mishi. Abin haushi da takaici, ina kai mishi ya ce ai ba wannan chapter ɗin ya ce ba, wata ce daban. Meaning na ɓata lokacina da kuɗina a banza. Tun farko kuma shi ya ce min ba sai na dinga printing ba, kawai in dinga rubutawa ina kai mishi. Gashi yanzu yana ƙoƙarin janyo min ciwon kai ta dalilin haka. Nan na sake sauka ƙasa ina bashi takardun. Kusan zaman awa ɗaya ne a wajen yana aikin typing. Ya gama ya miƙo min, ina koma ofishin aka ce min ai har ya tashi. Wani ɗan banzan maƙoƙo ya gudundunu ya tsaya min a makoshi, na ji kamar in kurma ihu. Takardun kawai na tura mishi ta ƙarƙashin ofishinsa, na tura masa text akan na ajiye masa na tafi. Na kula da mutumin sai na biyo mishi ta bayan gida sannan za mu rabu lafiya da shi. Ina fita daga cikin department ɗin na ji ana kiran sallar la'asar, da haka na tsaya a masallaci ne sallah sannan na wuce. A bakin gate na tsaya na sayi yogurt mai sanyi. Da niyyar da na koma asibiti kafin in shiga ciki zan tsaya in sha saboda tun ɗazu ciki na yake kiran ciroma. Dama ban ci wani abin kirki ba yau da safen nan. Bayan na biya kuɗin an saka min a leda, na karɓi canjin da suka rage min na maida cikin purse ɗita. Typing ɗin da Dr. Ifeanyi ya saka ni sun cinye min kuɗi. Na san sai na sake zama na tsara yadda zan tafiyar da su kafin in kashe su ban ankara ba. Na ɗaga kafa da niyyar tafiya kenan na ji ƙarar hon a bayana. Da farko ban yi tunanin da ni ake ba, da haka na ɗaga kafa na fara tafiya. Sai na ji an sake yi a karo na biyu, an kuma ƙara. Na ɗan juya gefen inda na ji ƙara a kaikaice. Ji ne gaba na yi wata iri faɗuwa lokacin da muka haɗa ido da Yaya Bilal. Na kalli gefe na don in tabbatar da cewa ni yake yi wa hon. Da dai na ga alamun da ni yake, dan gashi na har yanzu ni yake kallo. Sai na ɗaga kafa a hankali na tsallaka ta inda ya tsayar da motar shi a bakin titi. Ƙofar gidan gaba ya buɗe min, da haka na sulala na shiga a hankali kamar wata mai taka tsantsan. Na ce, "Yaya, ina yini?" Yana ƙoƙarin tayar da motar ya amsa da lafiya lau, daga ina haka? Na ce na je ganin supervisor ɗina ne, amma cikin asibiti zan koma yanzu. Ya gyaɗa kai yana humming. Amma bai sake cewa komai ba, kawai motar na ga ya ja abin shi. Kamar yadda na kula motar shi baka raba ta da tausasan kiɗa ko karatu. Yau ma tattausan kiɗan waƙar mawaƙi Zayn Malik, Let Me, ita ce take ta tashi. Ina son waƙoƙin mutumin sosai. Na kwantar da kaina akan gilashin murfin motar, ƙamshin turaren Polo na RL da ƙamshin freshener na strawberry suna turara motar da kuma sanyin AC da ke tashi a cikin motar. Ya sa na limshe idanuna. Wata iriyar nutsuwa da na rasa daga inda take, na ji tana shiga ta. Na ji kamar ana zare min duk wata gajiya da ke jikina, ban san lokacin da bacci ya fara ɗauka ta ba. Sai da wani irin awkward feeling ya dame ni a bayan kaina, irin wannan feeling ɗin da zaka ji idanu a kanka, kallo kuma na ƙurilla. Na tuna wata rana lokacin da ya ɗauko ni daga gidan shi, irin wannan abubuwan na dinga ji har na dinga tunani, ko kuma kawai ina imagining hakan ne. A hankali na saci kallon inda yake, karab sai muka haɗa ido. Ya yi saurin janye idon shi daga kaina maida kan titi. Sai dai ba a jima ba muka sake haɗa wani idon dai. Wannan karan ni na janye nawa idanun da sauri, na mai da su na rufe, ban sake ɗagowa ba. Tafiya da Yayi Bilal a rufi ɗaya na mota ba yau aka fara shi ba. Tun muna SBRS ya sha zuwa ya ɗauke mu mu je mu yi hutun ƙarshen mako a Kaduna. Haka ma bayan mun dawo Zaria. Duk da cewa yawanci tare da Janan muke yin tafiyar, amma akwai ɗaiɗaikun lokutan da yake rago min hanya daga gidan shi. Amma hakan bata taɓa faruwa ba. Idan ma ta taɓa ko kuma tana faruwan, ni ban taɓa kula ba sai a wayannan lokutan. Shirin cikin mota yayi yawa, kiɗan ma ya tsaya cak kamar dama can babu shi. Cikin sa'a muka ƙarasa asibiti cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, da kwatance da kwatanta mishi inda muke. Yana gyara parking ɗin motar na fita a sukwane, kamar wadda ake muntsila. Sai da na maida murfin motar na rufe sannan na leƙa ta setin motar, ina zuba mishi godiya. Ban tsaya jiran in ji ko ya amsa ko bai amsa ba, na ƙara gaba kamar zan tashi akan iska saboda sauri. Na rasa dalilin da yasa ya yi ƙirƙiro da wasu halaye da bai saba ba sam cikin 'yan kwanakin nan. Ko ma dai menene, ni dai fata na Allah ya sa lafiya. Ranar Juma'a har na kwanta da daddare kiran wayar Muhammad ya tashe ni. Da haka na ɗaga waya cikin baccin da ya fara ɗauka ta. Mun kwaso gajiya a asibiti yau. Magana da ya fara min bayan mun gaisa ita ta sa na buɗe idanuwa na sosai. Ya ce, "Are you ready, baby?" Na ce, "Ready for what?" Ya ce, "Gani na mana, baby, kin shirya gani na gobe?" Na tashi zaune sosai akan katifa. Na ce, "Da gaske? Dan Allah kada ka ce min wasa kake yi." Ya ce, "Kin san babu irin wannan wasa a tsakaninmu, baby, da gaske nake. Kin shirya gani na gobe?" Na gyaɗa kaina da sauri kamar ina gaban shi. Oh God, yes, I'm hella ready. Ya saki yar dariya mai sauti, yayi kyau. One thing though, ina neman alfarma ki yi min fahimta mai kyau. Ki kuma fahimci kyakkyawar manufata a gare ki. Dan Allah Na'ila, idan na bayyana a gare ki kada ki guje ni.
Tunda muke da shi, yau ne karo na farko da na ji ainihin sunana ya fito daga bakin shi. Na ji jikina ya yi sanyi. Na san he's serious. Na ce, "Insha Allah Muhammad, zan yi iya bakin ƙoƙarina." Ya ce, "Good. And no matter what, kada ki manta cewa ina son ki, baby." Sai kuma na ji gabana yana duka sosai. Maganganunsa suna nema su tayar min da hankali. Na ce, "Wani abu yana faruwa ne, Muhammad? Kana tsorata ni." Ya ce, "Babu abin da ya faru, baby, ki kuma kwantar da hankalinki. I'm sorry idan yanayin halayena suna tsorata ki. I couldn't help myself." Sai muka yi shiru, kamar wa'yansu wa'yanda aka yi wa rasuwa. Can kuma sai ya gyara murya ya ce, "Don't mind me fa, insecurities ne kawai irin nawa, amma babu komai, we are safe. Saboda haka ki koma baccinki, yadda zaki tashi da wuri ki shirya delicacies na tarata. Tuwo za a dafa min ne ko kuma shinkafa?" Nan da nan na warware, muka fara magana akan abin da ya dace in tanadar mishi. Sai da ya tabbatar da cewa na ware, sannan ya min sallama. Bakin shi yana ƙara nanata min kalmomin so da ƙauna. Muna gama wayan na koma na kwanta tare da janyo fulo na rungume a ƙirjina. Zuciyata cike da farin ciki mara misaltuwa. Gobe zan ga Muhammadu na. Daren ranar na yi baccin da ban taɓa yin irinsa ba ko da wasa. Cike da mafarkai masu daɗi, wasu kuma very weird. Abu na farko da ya fara faɗo min a cikin raina lokacin da na farka daga baccin da ya ɗauke ni bayan na yi sallah asubahi shine, "What a ridiculous dream." Wani irin mafarki da na rasa gane kashe ballantana inda ya dosa. A gani na miye haɗin biri da kaska? Na yakitar da wannan mafarkin, don kwata-kwata ma bai yi kama da abin da zan saka shi a cikin raina ya dame ni a banza a wofi ba. Tun da safe da na tashi na rasa inda zan sa raina saboda murna da jin daɗi. Tun da safe na gama duk wasu abubuwan da ya kamata in yi. Na yi wankin kayan uniform ɗina, bayan sun bushe na goge su na ajiye, sannan na ƙara gyara kayana. Mun yi da shi akan sai yammaci duk sannan zai zo. Ban san abin da ya kamata in mashi ba wanda zai ci. Da haka bayan na gama wankin, na haɗa meat pie wanda na yi filling da mince meat, haɗa su carrots da dankalin Turawa. Na haɗa mishi zoɓo haɗaɗɗe. Saboda in dai har ka haɗa drinks ne, musamman na gargajiya, ni kaina na san cewa na iya sosai. Mawuyaci ne wanda ya sha ya kushe. Bayan nan na siyo lemon exotic na abarba da kwakwa da ruwan cikin gora. Na kai shi ɗakin wata 'yar ajinmu da ke da fridge. Na roƙe ta ta ajiye min zuwa anjima da yamma, yadda zan samu yayi sanyi, ta ce babu damuwa. Gaba ɗaya na kasa zaune na kasa tsaye. Motsi kaɗan na lalubo wayata, ko in duba lokaci ko kuma in tura Muhammad text. Ji nake kamar in janyo yinin ranar saboda nisan da na gaya min. Ƙarfe 4 na yammacin ranar, ina zaune a gefen kujerata ina haɗe gashin kaina. Jiya na warware kalbar sallar da Janan ta yi min, na je salon na wanke shi. Yanzu da na taje shi sai ya zubo har gadon bayana, yana ta sheƙi da tashin ƙanshin shampo. Da yake ban cika son nuna gashi na a waje ba, sai nake naɗe kayana in saka shi cikin ɗan kwali ko hula. Wata bugaggiyar doguwar riga atamfa ce na saka, irin ɗinkin 'yan Senegal ɗin nan ne. Atamfar kanta 'yar can ce. Wata tafiya da yaya Mudassir ya zuwa gudanar da wani aiki, ya kami ita a ɗinkenta. Sau ɗaya kacal na taɓa saka ta. Ɗinkin zanen single ne, riga kuma kamar half bubu ɗin nan ce da ta tsaya min iya gwiwa. Ɗan kwalin mai faɗi ne sosai, na kashe ɗaurin Zara Bahara akan nawa. Da na tsaya ƙarewa kaina kallo a madubi, ni kaina sai da na burge kaina. Allah ya azarta ni da baiwa wani irin tattausan kyau. Irin kyan nan da ba a gane shi kai tsaye, sai a hankali a hankali yake fita. Wai a haka ma dan ba wata kwalliyar kirki ne ba. Hoda kawai na shafa na murza kwalli a idanuna. Na yi amfani da brush na taje gashin girata. Daga shi ban ƙara komai ba. Abin da Esther ta dinga yi wa ƙorafi kenan. Ta ce in zo ta yi min kwalliya ko da simple ce. Bai kamata in je wa saurayin da za mu haɗu da shi a karon farko a haka ba. Tana faɗin, "Ba kya tsoron ya ji baya yi da ke?" Na yi rolling idanuwa na sama tare da jefa mata baki na ce, "A haka nake so ya gani ya kuma so ni. Ni fa ba roƙon so nake yi ba. Sannan ke kina ganin na yi miki kama da waɗanda maza za su kalla su ji ba sa so ne?" Ta girgiza kai tana murmushi. "Ba ƙarya abokiyar, kin yi fa. Ai ƙarya ne wani ɗa namiji ya kalle ki ya ce baki ba. To matan matan kawa suke balle kuma maza. Abin da kawai nake so ki sani shine, ku Hausawa da kanku ne kuka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin ga ko duk da kina da kyanki tabarakallah, son kowa kin wanda ya rasa. Ina ga da kin ɗan ƙara da ko mascara ne da eyeshadow yadda zaki ƙara fitowa sosai, ki ƙara rikita shi. Kin gane ai." Ni duk bayanin da take watsowa sauraron ta kawai nake yi, ba wai don ina fahimtar ta ba. Duk wucewar daƙiƙa ɗaya fargabar da ke zuciyata ƙara ƙaruwa take yi. Nervousness ya riga ya cika min ciki. Na ce mata ni duk ban damu da irin waɗannan abubuwan ba, fata na kawai ya karɓe ni a yadda nake. Zan fi son ya ganni a ainihin wacece ni, ba wai ƙyale-ƙyalen banza ba. Ta ce, "Kin kuma yar gaskiya ki fa a nan." Ni dai na kau da kaina gefe kawai, dan bana jin zan iya tsayawa yin wata doguwar hira a halin da nake ciki. Ƙarfe 5:30 daidai sai ga kiran wayar shi. Hannuwa na har rawa suke lokacin da na ɗauki wayar na kara ta a setin kunne na. Na ce, "Hello?" Hello ɗin ta fito da ƙyar kamar mai koyon magana. Ya ce, "Yanzu na ƙaraso ƙofar hostel ɗin.
Ina daga waje ina jiran ki. Ya magana cikin wani irin husky voice, deep and soothing, da a lokaci guda. Sai na ji kamar yau na taɓa jin muryar. Na ji wani irin rawar jiki ya ziyarce ni, kamar na fito waje cikin irin mukumukun sanyin nan. Na ƙaƙaro sautin to daga can ƙarƙashin maƙoshina kamar an shaƙe ni. Na kashe wayar na ajiye ta a gefe ina mai da numfashi da sauri da sauri kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Sai da na tabbatar da nutsuwata ta dawo cikin jikina, sannan na tashi tsaye. Duk da haka sai da na ji kamar zan kifa saboda yadda ƙafafuwana suke rawa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.